Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai, baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
A dakta, abun da muna so mu ƙara sani a kai, maganin cutar nan da ana magana HIV, to shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
Babu wata cuta da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To nasarar mu ta samo asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillah an samu nasarori.
An ce kuna ba da maganin sanyi ingantacce. To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Eh to gaskiya shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyin gonorrhea wanda yake kawo ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima gurin ɓangaren maza ko mata.
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
To gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin ɗan adam wanda wani ya san su, wani bai san su ba. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar, ana samun lafiya.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Istimina'i yana da matuƙar matsaloli a jikin ɗan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma ba su ma san cewa shi ne ba. Shi yake haifar da matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya.
Ta musamman ta kai ma da dama.
Da dama.
Dakta, na ji labari aka ce yau za ka yi wannan zama musamman na taho. Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan ka?
Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna
Al-Yusra.
Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Magana ce a buɗe kunne.
Haba kai, ga AJ Traveling and Tours ya iso.
Kullum ne waya sai ku ce mini sai satin gaba. Lokaci kuma yana ƙurewa. Kar ka manta faɗan Ladi, wancan karan ma fa haka aka yi a lokacin tafiya aikin haji. Da ƙyar na samu na cimma burina. Ka duba fa gashi fa yanzu fa hotel ma da muke cikin sa fa duk mun cinye guzurin.
Ai kawai ki rabu da shi hajiya, ki kashe wayan nan kurum. Dan Ladi kawai rena min rena ke wallahi. In da ni ne da tuni na yi maganin sa wallahi. Haka kurum saboda rashin mutunci satin mu biyu a hotel muna biyan kuɗin hotel, ka bar mu mun baka kuɗin mu gaba ɗaya. Kawai da zama agent da kana dan uwanmu bari ka cuce mu.
Wayannan daga jin wannan masifa da suke da agent.
To idan da hali mana ka taimaka musu su ma su ci garaɓasan da muke ci.
Na ji abin da ke faruwa, in ba damuwa zan haɗa ku da agency na gaske. Sunan wannan agency AJ Travel and Tours. Ni shaida ne, sun yi min sun ƙara. Kin ga yanzu jirgin mu nan da awa 1.5 zai tashi. Ba umara ku je ba?
Umara za mu.
To bari in haɗa ku an gama. Ta ba da shawara in haɗa ku kuma ku ci moriyar wannan agency.
Saka maka da alheri.
Ko kun san AJ Travel and Tours Limited sun buɗe ofishi a Zoo Road, Maika 7 Plaza, ofishi mai lamba 34? Sai ku hanzarta don yin biza ko sayan tikitin jirgi domin tafiye-tafiyen ku na yau da kullum. AJ Travel and Tours ba ma saɓa alkawari, biyan buƙatar matafiyi shine burinmu.
Ko ina za ka je ka biyo AJ, lallai za ka gaskata zance.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Suwa suka miki wannan duka haka?
Kande ne take ta duka na.
Kande? Ta da keki? Tabɗi jam, lalle ma wurgi waje ya samu. Har ta samu damar ta da kamin ke. Ki yi haƙuri, amma ki sa ranki bata daki banza ba, insha Allah sai na rama miki. In Allah ya yarda zan rama miki.
Momi, don Allah don Annabi ki tafi da ni gida, ki ga jikina fa duka cizon sauro ne.
To, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yawwa, sana Hajiya.
Jamilu.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Zainab. Sannu ko? Ki daina kuka.
Ga ta nan, don Allah ku taimaka a cire yarinya nan a wannan waje. Ni kai na Alhaji yake ne?
Wallahi Alhaji ni ma kwata-kwata ban san inda Alhaji ya shiga ba, kawai ban gan shi ba, na daɗe ban gan shi ba, kawai da ya yi min text, ya kirawo ni ya ce da Allah in siyo abinci in je a kawo wa Zainab, shine na je na yi da aka kawo mata.
Lallai Alhaji ya fusata.
Wallahi dai abin bai daɗi ba. Wallahi abin kwata-kwata bai daɗi ba. A dinga iya baki kun ji? Zainab, Allah ya kyauta.
Ka yi mamakin ganin wannan saƙon da kake karantawa yanzu. Jamilu, ina ɗauke da cikinka wata 2 kuma ba zan zubar ba, saboda ba na so na saɓa wa Allah. Ka cuce ni Jamilu, ka yaudare ni, ka ci amanata, ka yi min ciki yanzu ka share ni, ka rabu da ni, to ina ɗauke da cikinka ba zan zubar ba. To dai na faɗa maka, sai an jima. Ni ce Chef Safiya.
Labai, na gode fa. Na gode, Allah ya saka. Zainab, wai ke ce a nan kenan? Me ya faru haka kika zo nan? Wai abu ba baki ne yau gaba ɗaya rashin kunyar ta ƙare?
Wai kai kare ne, dole ne sai na yi magana, dole ne sai na kula ka? Ka rabu da ni mana.
Ni ai ba laifi, na san ke fa halinki ne. Ni dan mutum mu ai ba zan damu ba. Iyayenki ma baki basu ba saboda rashin tarbiyya, ballantana ni.
Kaga, wasa yayi wasa, banda dukan uwar miji da taɓarya. Duk abin da za mu yi, kar ka sake ka shigo da iyaye na ciki. Ehe, ni da kai ne.
Ni da ke ne dama na ce ni da wani ne. Ni dai yana gaya miki wallahi wata na wannan halin na kina yi taimako sai kin
Ba zan ma rasa ba.
Wallahi sai a to taimako dole ki rasa. Allah ba ya fuwa fa. Wannan akwai wannan, to Allah ya kiyaye. Allah ya fitar da ke lafiya. Ni dai na tabbata a wannan halin naki taimako sai kin rasa shi sosai.
Ba zan ma rasa ba.
Shegiya. Watakan tana nan tana ta shirmanta, bata san me ake shirin yi musu ba. To ba komai, da ita da saurayinta wanda suka sa na zo wajen nan. Duk sai na yi abin da sai na tarwatsa su gaba ɗaya. Da ni suke zancen ba san waye ni ba. Lallai ma yarinyar nan. To, yalla bai, tashi lafiya. To na gode.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. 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 Na yi kuka, hawaye na zuba.
Wayo Allah na, na shiga uku. Kai.
Saratu, lafiya na ji kina faman ihu?
Na ihun ina ruwanki. Duk abin da yake faru ba ke ne sila ba? Zainab tana rufe yau kwana nawa? Alhajin kanshi sati ɗaya neman ganin shi ban gan shi ba.
Allah ya baki haƙuri.
Duk na ji irin abubuwan da kuke faɗi. Duka na ji abin da kuke faɗi. Duka na ji ku. Kuma wallahi tallahi gaba ɗayan ku kowace za ta ɗebi kayan ta tafi gidansu. Kin ji abin da na faɗa, dukkan ku yau za ku bar gidan nan. Duk irin abin da kuka faɗa na ji wallahi. Saboda ka zama ya ƙare a gidan nan.
Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri, ni dai ina neman alfarma akan Zainab. Aliyu, dan Allah ka yi haƙuri ka yafewa Zainab, in Allah da aka ba zai ƙara faruwa ba.
Kina ji? Ba maganan na ya haƙuri ko kuma na yafe mata. Zainab babban laifi ta aikata. Ta rasa laifin da za ta aikata za ta ce na yi sai faɗi? Me zan faɗi a wajen yarinyar nan? Wallahi tallahi ba ni ba ne. Haba. Ba zan haƙura ba.
Babu wani abu da za mu iya yanzu sai an je kotu. Magana ba ta hannuna, tana kotu.
A'a Alhaji, ba za a yi haka ba. A gaskiyar magana ba za a je kotun nan ba, saboda tonan asiri ne. Kawai a yi haƙuri. Yarinyar nan Zainab haƙiƙa ta aikata babban kuskure. Amma kuma ai soyayya ce ta ja mata. Ita ƙaunar Aliyu ne ya sa ta aikata irin wannan abin. Amma insha Allah ba za ta ƙara yin wannan ba. Ta ci alfarma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A yi haƙuri.
Shikenan Hajiya, tunda har kin ambaci manzon Allah, kin ce ta ci alfarmar manzon Allah, an riga an yi haƙuri, an shige gurin. Amma abin da nake so, a ja mata kunne. A ja mata kunne.
Na gode Alhaji, in Allah da zan ja mata kunne, haka ba zai ƙara faruwa.
Aliyu, tunda ta nemi alfarmar haka, it's okay. Ai mu ma mun wa Allah laifi ya fi mana. Ka yi haƙuri a bar maganar nan, ta shige, ba na son jin maganar nan.
Abu da abin da ka ce shi za a yi, ba damuwa, zan je police station in ya so sai na fito da su. Amma Maude da Kandan nan su san ta yi kawai, ba a gidan nan za su zauna ba.
Aliyu, duk wanda yake da sa hannu a wannan sharrin da aka yi ma an yafe masa, tunda an nemi alfarma aka ce dan manzan Allah. Mu ne muke kirari, mu muke faɗa cewa a yi abu dan manzan Allah, an yafe. Amma wallahi kamar yadda na faɗa, ki ja mata kunne, ki ja mata kunne.
In Allah ya yarda zan sha mata.
Gafara ki bani guri zan shige.
Munafuka.
Na yi kuka, hawaye na zuba.
Mun fara da jiran Jamilu har yanzu bai zo ba.
Ko fita zan yi in je in samu mana ɗan sahu, kawai sai mu tafi.
Amma fi sabilillahi me yasa Jamilu yake haka? Tun da ya kai Zainab har yanzu bai dawo ba.
Ba mamaki ko gosulo ne ya tsayar da shi, ko kuma wani abin ne ko? Bari in je in samu mana ɗan sahu.
Kashe mana taurin kai mana. Zaune gari banza dan iska. Ke, sa idonki a cikin idona. Kowa ya kifa kai amma kin ki. Allah zan yanka ki.
Ke! Wai ke wace irin yar taurin kai ce ne eh? Kowa yana gurin na gurin yana yin ƙasar idan shi, ke kina wani kallon mutane. Ke! Shiga hankalinki fa.
Babu wani mutum da ya isa in ji tsoronsa tunda Ubangiji kawai zan ji tsoronsa. Me ribar ku idan kun je kun amshi abin mutane? Ai kamata ya a ce ku je ku nemo naku halak ɗin ku zo ku dinga ciyar da kanku. Ba ku zo ku dinga karɓan abin mutane ba. Ku me ribar ku idan kuka karɓi abin mutane?
Lallai ina tunanin dole sai an yanka ki sannan zaki dawo hayyacinki.
Ban san laifin mene ba da zan ji tsoro a kanku. Duk a cikinku ba wanda ya isa ya yi abin da Allah bai tsara ba. Sai abin da Allah zai faru da ni shi ne zai faru da ni. Don haka ku su waye da zan ji tsoron ku? Ya kamata ku je ku nemi halak. Ya fiye muku neman haram ɗin nan da kuke yi.
Wallahi Allah, ni ma nan ba a san raina na shigo wannan ba.
Ina mai tabbatar miki wallahi ni ma mahaifiyata ce ba ta da lafiya, shi yasa na shigo. Amma gaskiya ba a san raina ba wallahi.
Kai, ba wani tausayin da za ta bamu da za mu zo mu tausaya mata.
Kar ku yi tunanin wannan abin da kuke yi shi ne daidai. Wallahi Allah sai ya muku hisabi da duk wanda kuka zalunta. Ina ba ku shawara, idan har za ku bi shawarata, ku koma ga Allah ku tuba ku daina wannan abu. Allah ka ɗauki ranmu a lokacin da kake farin ciki da mu. Iyayenku kuma da suke can suke tunanin kuna hanya mai kyau, ba su san abin da kuke aikatawa ba. Allah ya ba su damar su yi muku addu'a ku shiryu. Sannan waɗannan sunayen da kuke amfani da su, ni da na ji kuna kiran junanku, ku yi gaggawar canzawa, saboda ba sunaye ba ne ga 'ya'ya musulmi masu kyau.
Ke, wallahi zan buga miki wuƙan nan.
Ok. Idan an harhaɗa kayan gaba ɗaya? To gaba ɗaya nawa ne kenan? To shi kenan, a turo mun account ɗin. Ok, to ba damuwa. Turo mun account ɗin. To.
Sannu da hutawa, Hajiya.
Yawwa, sannu. Rashida. What can I do for you?
Hajiya, ina son ki bani kuɗi ne. Ina so in fara.
Ki fara me? Me kike so ki fara?
Hajiya, ina son in fara business ne. So nake in fara zuwa Turkey ina saro kaya ina siyarwa.
Rashida kenan. Ni in ɗauki kuɗi na in baki? Miliyoyin kuɗi nawa na baki? Babu su, babu riba. Ba uwar kuɗi.
Hajiya, wallahi lokacin ban san kan kasuwanci ba ne, amma yanzu an haɗa ni da manya-manyan 'yan kasuwa. Sun san lungu da saƙo na business, kuma na yadda da su. In kika ban kuɗin na zuba, insha Allahu za a samu riba. Wallahi.
Rashida, ina so ki sani. Sisi na ba zan kuma baki ba. Kwandala ba zan ƙara baki ba. Kina ji na?
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, Sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin, a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda Sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannenmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah, Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi zaka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki damu, insha Allah.
Yeah, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan ya yi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3, insha Allahu in dai an sha ana samun waraka.
Sa'annan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic Medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
Ina ku kai su?
Officer, tambaya ake, wani station ne?
Za mu kai su police station na nan bakin kasuwa, Zoo Road.
Ok to.
Ma mu je.
Aliya, Aliya.
Baiwar Allah, ya kika ji lokacin da suka shigo da wuƙaƙe a hannunsu?
Ban razana ba, saboda su ɗin ba ɓarayin gaskiya ba ne ba, kawai suna neman na abinci ne.
Ya na ga baki razana ba, kuma da alamu a cikin magananki kina tausaya musu.
Dole ne zan tausaya musu saboda rashin aikin yi ne, kuma ya kamata gwamnati ta duba matasan nan ta ba su aikin yi sai su daina irin wannan ta'addancin, domin da a ce suna da aiki duk ba su dinga yin irin wannan abun ba.
To, kun dai ji, ya kamata gwamnati ta tashi ta shigo a cikin wannan lamari saboda matasa su daina zaman banza da ta'addanci.
Gaskiya kin iya bintu matsoraciya ce ke. Kin ga yadda kika razana?
Kina kallon wata irin wuka tun da nake a rayuwata ta duniya, wallahi ban taɓa ganin wannan wukar ba. Wata mai ce koko haka.
Na yi
Allah da shirye su.
Hawaye na zuba. Menene Aliya, Aliya.
Amin wa alaikum salam. Amin wa alaikum salam.
Kina son gani na?
Eh, dama ina son ganin ka. Imagine. Wai sister ɗinka take so wai ni in sake ɗaukar miliyoyin kuɗi in bata, wai za ta fara business.
Hajiya, ai ita wannan yarinya sai haƙuri, ba ta san halin da duniya take ciki ba.
Yawwa, Adams, abin da ya sa dama nake son ganin ka. Akwai yarinya da na sama maka, ina so ka fara zuwa gurinta. Sai a ɗaura muku aure.
Yarinya, Hajiya?
Eh. A'a. Ya na ga duk ka canja yanayi daga yi maka wannan magana. Lafiya kuwa?
Wallahi Hajiya, babu magana aure yanzu a gabana. Ga abubuwan da na sa a gaba da yawa, in na ce yanzu na ɗauko aure kuma tura za ta yi min yawa, da wanne zan je? Musamman ma a ce arrange marriage haka tashi lokaci ɗaya.
Wato Adams dai na fahimce ka, ba ka son arrange marriage kenan. Love marriage kake so ko?
Ba haka ba ne, Hajiya.
A'a, haka ne mana. To bari ka ji in gaya maka, babanka ban taɓa ganin shi ba face to face. Sai bayan an ɗaura mana aure da sati 2 sannan na gan shi a idona.
Hajiya, ai ku old school ne, wannan magana ai ta dace. Yanzu da zamani ya canza, Hajiya. Kuma a ɗauko waccan magana ki dinga kwatanta ta da wannan. Gaskiya Hajiya, abun nan dai zai wahala gaskiya. Kin ga dai ban fiye miki musu ba. Amma dai wannan karan dai a duba mu, Hajiya. Magana aure ba wasa ba ne, kuma Annabi cewa in za ka aure wa 'ya'yan kana so ka zaɓa wa 'ya'yanka uwa, ka zaɓa musu uwa ta gari.
To yanzu me kake nufi kenan dai, ni ban gane ba.
To mummy, akwai dai wacce muka fara magana da ita, kuma kin ga bana so mu zama ƙananan mutane. Na yi musu alƙawari. Har ina ƙoƙarin turawa in gaya su kawu su je. Dama ina so mu yi maganar da ke. Sai kuma ke taki ta riga tawa.
Wace ce wannan? 'Yar gidan waye a garin nan?
Ai ni ina ga in kana neman daraja ba sai 'yar gidan wane da wane ba. In dai yarinya ce, na tabbatar tana da hankali kuma babanta ma malami ne. So kin ga me yafi wannan abin da ake dubawa kenan.
Haka ne Adams, amma ka sani yanzu dukiya da nasaba suna da tasiri. Yanzu a rayuwar nan wa ka sani, wa ya san ka ne?
Na sani Hajiya, musamman wannan zamani.
Ato.
Ba daidai a duba mu Hajiya. Kamar yadda na gaya miki, na riga mun magana ta yi nisa. Ina ta Allah Allah in gaya miki, sai kuma Allah ya yi kuma ke kika riga ni. Hajiya, in dai ba damuwa in je, ana jira na, ina da wani appointment. Na kafin in wanka in shirya lokacin ya ƙure.
To shikenan, ka je, Allah ya maka albarka.
Amin Hajiya.
Amma ko za ka auri wata, sai ka fara auren zaɓi na. In ya so sai ka auri kowace ce.
Za dai mu yi magana Hajiya insha Allah.
To shikenan. Yawwa.
Sannu mama. Riƙe min ruwan nan. Tun daga kanki. Ga magani. Sannu. Sannu.
Dakta, Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya baki kema masu tausayinki, masu jin kanki. Ita kuma Allah ya bata lafiya, Allah ya baki ladan jinya.
Amin Hanne, ba za ki gane ba ne, abubuwan suna da yawa. Tun fa mahaifiyata tana da ciki na aka gaya mata mijinta ya rasu. Bayan ta haife ni kuma aka gaya mata yana raye. Ai ke ma kin san abin da ciwo.
Ki daina damuwa Dr. Latifa, insha Allahu za ta samu lafiya. Ya kamata a ce mu koma zuwa ga Alkur'ani tunda an yi maganin, an yi maganin, abin bai yi ba.
Haka ne. Kina ji? Ki kirawo waɗanda za su zo su yi karatun nan su fara yau. Duk abin da ya kamata a yi sai a yi.
To shi kenan, insha Allahu zan masa magana. Za ki ba da kuɗi za a siyo randa saboda da shi ne za a tara ruwan saman da za a mata addu'a a bata ta sha.
Baki da matsala, duk dai abin da ya kamata ki gaya min kawai.
Kai, ashe kai dama ba mutumin kirki ba ne? Eh? Kai ba mutumin kirki ba ne? Ni yanzu kai ofisa, ba wai dogon zance na zomi da shi ba. Abin da nake so kawai, duk inda kuɗi na suke ku sashi fito da kuɗin. Ni ba na son wani dogon labari, kuɗaɗe na nake so.
Ni ban san wani maganan kuɗi da kake ba. Ba wani kuɗi a hannuna. Wai ina ba za a kai ni kotu ba ne alƙali ya yanke mun hukunci in je gidan yari?
Amma gaskiya ma ni ka cika mara kunya. Har Abba yana magana, kai kana magana.
Kai da Allah malam ka rufe mana baki kaji. Ni tsaranka ne? Da babanka nake ba da kai nake ba. Kada ka ƙarasa mana baki idan muna magana. Kaji ko?
Manu, kana da hankali kuwa? Ni kake ga wannan maganganun? Eh? Da ni kake wannan maganganun?
Sai wani magana kake kana cewa ina ga maka magana. Na gani business partner ɗinka ne ko?
Kano, you're out of your sense. Baka da hankali. In dai har za ka iya kallon idona, ka kalle ni, ka ce min wai Sale, wai kai abokin cinikayya ta ce. Na yadda kai abokin cinikayya ta. Hakki na na hannun sa kai, ina ofisa yake da Allah?
Yana zuwa.
Ah, look at this nonsense. Wai ni yake ga magana yau.
Abba, kawai abin da za a yi shi ya fito da kuɗin wajensa da ya sata. Idan bai yi ba kawai a miyar da shi gidan yari. Ya je can ya ta zama ya koyi hankali a wajen.
Good.
Ofisa, me kuke jira da wannan? Ba na ce ku rufe shi ba?
Yawwa. Yallaɓai, wannan yaron ba shi da kunya. Ka ga yadda yake mu magana, wani yake ce Sale, yaro na ɗauki amana na bashi.
A Yaushe zan ce miki sama da sati guda wallahi ban ci auren da ta cika min lissafi ba. Ki san da geri ta na tofa.
A'a, wannan kawai dai da yake bashi kake ci ba biya kake ba. Ba na son wayan cewa.
Amma dai ina biya ai ko?
A'a, ina kuke biya?
To saurara, damuna ce yanzu take gani na nan daga gona nake. 3,500 muka yi da mai gonan nan, ina gaya miki zai biya ni. Ko kwandala bai bani ba, ba dole zo in ci bashi ba zan mutu ne.
Ai da ma ka saba in dai bashi ne wannan aikin ka ne ka saba ci wallahi.
Ta 50 ma za ki daure ki daɗa min.
A'a wallahi.
Sai in haɗa lissafi na baki.
Amma alaikum salam.
A zubo min, a zubo min da zafinta. A gajiye nake wallahi.
Ya Adams.
Yaya awara?
Na yi ne.
Amina, ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Kin yi baƙo ne ko me?
Ke daɗe kwastoma ne da ya saba zuwa.
A yau da kullum.
Ko babu ana ɗan bani.
Wanda dai da kuɗin, kar ku karya ta.
Yau ke ranke daɗe, amma da kuɗi na nake zuwa.
Gaya masa dai.
Yana biya ku.
Wani biya? Kai dai kawai ai sha'ani.
In ma baya biya ma biya mai.
To shi ke.
Allah ya taimake ka.
Ya aiki ɗin, amma na san dama dai yanzu daga office kake ko?
Daga office nake, a gajiye nake.
Ai na sani.
Wani sako na zo miki da shi. Wai ko Amina, yanzu in na sama miki admission, kina so, kina ganin zaki ci gaba da karatu ko zaki karatu?
Ka ji Adam da wani magana. Ni aka tambaye ni ka sama min admission zan yi karatu da gudu ma kuwa. Ni nake so in zama doctor. Karatu kai.
To Allah ya tabbatar. Na ji daɗin wannan tunanin naki. Saboda haka na sama miki waya ga ta nan sabuwa 'yar yayi. Kuma na buɗe miki account da number ki, na sa miki 500,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki ganta? Yaya ne?
Ya Adam, a gaskiya riƙe ni, wallahi ban yadda ba, wannan sace ni za ka yi. A'a, ba na son wannan wayan.
Me ke damun ki? Kamar ya zan sace ki Amina? Akwai abin da ke shirin faruwa ne a gida, nake so in empowering ɗinki ki riƙe kanki. Amma kya yi min wannan magana Amina?
Ya Adam, wallahi na tsorata ne, ni ban saba ganin irin wayan ba.
Da Allah riƙe.
Kuma
Riƙe, komai yana ciki. A hankali za ki koya. Sa ƙawayenki su koya miki wayanda suke da ita. Za ki ga na buɗe account da number ki. In na dawo na samu nutsuwa duk zan nuna miki yadda abin yake. Ki kwantar da hankalinki. Na gaya miki akwai abin da yake faruwa. So nake ki tsaya da ƙafarki, kuma duk abin da za a yi ko ana ha maza ha mata sai na aure ki. Saboda haka ina so ki shiga da shirinki. Kin ji ko?
To ya Adam, na ji, ka yi haƙuri don Allah.
Yawwa. Ba komai. Ki haƙuri. Wato ni ma mahaifiyata ce ta ce ko zan auri wacce nake so dole sai na bi zaɓinta na auri wacce ita ta zaɓa mu. Saboda haka ina so ki kwantar da hankalinki, ko bayan na yi wancan auren za mu zo mu yi auren mu insha Allah. Na yi miki wannan alƙawarin, kin ji?
Ya Adam, kana ji na? Saboda ni kaka bijire umarnin mahaifiyarka. Duk abin da mahaifiyarka ta ce ka yi, ka je ka yi shi. Saboda idan ka bijire mata ba za ka taɓa ganin daidai a rayuwarka ba. Ko baka aure ni ba ba zan damu ba, saboda na san ka so ni tsakani da Allah. Kuma ka bani gudunmawanka.
Zan ma aure Zan aure ki insha Allah. Kar ki damu Amina. Ba na so wannan abin ya tayar miki da hankali har ma mutane su gani. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zai tabbata.
Shikenan ya Adam, insha Allah zan yi yanda ka ce. Yanda kake faranta min, Ubangiji Allah kai ma ya faranta maka.
Amin, amin, amin. Masha Allah.
Bari in tsame.
Ki hankali da waya fa kar ta faɗa cikin.
Ni ta ina?
Gobe ta.
Ai ba zan iya ba wallahi. Bari ya soyu in saka maka.
A bari ma in ɗana wannan in ji. Bismillah.
Aka fara ci
A wannan ɗin ma da ɗuminta ai.
Eh, da ɗumin.
Wa alaiki
Amma alaikum salam.
A'a, su Amina kenan. Ashe abin da ake faɗi da gaske ne.
Ban gane abin da ake faɗi da gaske ba, me ake faɗa?
Eh mana, da ake ta magana a gari cewa zaki auri ɗan masu kuɗi.
Da famu asiri ni ne ɗan gayu.
Abin da gashi duk gari ya ɗauka. Ni ma yau gashi na zo na gane ma ido na.
Za ma ku gani gaba ɗaya kake da kwanan nan.
Eh, ƙwarai mu ma addu'an da muke yi kenan wallahi.
Amin.
A'a to ni kan me zan ce, Allah ya kai mu ɗin, ba gashi ya baki amsa ba? Ai duk ɗaya ne ni da shi.
Ni ma a bani waran nan dai.
To bari in ɗan sa wani da Allah sai in sami kan mai ɗin ya ƙone. Ka tashi ka tafi, ba ƙara ma zan ba.
Ko Qur'ani ki kawo zan dafa, wallahi gobe zan baki kuɗin ki gaba.
A'a ba. A inda sabo ka saba min wannan kuma ba za a kuma da ni ba. Ya Adam, wallahi ni da zaka raba ni da wannan ina so. Kullum haka yake min wannan zaƙin bakin.
Ina gaishe.
Na'am.
Wai ina Jamilu yake ne? Kin ga tun da ya dawo ƙasar nan fa, yanzu haka yana wurin watsa ɗin 'yan matan nan nasa. Ga shi ki kira mana shi.
To.
Aliya, Aliya.
Salamu alaikum. Jamilu. Jamilu, ina ka tafi ne? Dan Allah dan Annabi ka zo ka taimake mu, kaga 'yan fashi har sun tare mu. Muna cikin mawuyacin hali. To shi kenan, dan Allah ka taimaka mana. Ya ce wai gashi nan yana zuwa. Allah ka taimake mu a rayuwa.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Kai Aliyu, me yasa ka shigo min da wannan gidana?
Abba, ka yi haƙuri. Roƙo na suka yi, suka ce min akwai maganin dan Allah da suke so su yi da kai, sannan kuma akwai sauran kayansu da za su kwashe. Isa na bar su.
Yanzu kai Aliyu, shi wannan har yana da wata magana da zai gaya min? Eh? Ina jin ka.
Alhaji, ka yi haƙuri. Na san na yi kuskure. Ba zan sake ba. Ka yafe min, Alhaji.
Babu komai. Na yafe ma. Amma kada ka sake aikata irin wannan mummunan laifin. Kada ka sake aikata irin wannan mummunan laifin.
Na gode. Na gode, Alhaji.
Alhaji.
Na?
Don Allah don Annabi Alhaji, ni ma ka yafe mu. Ka taimaka ka yi min rai don Allah Alhaji. Alhaji, ka min rai ka bar ni a gidan nan. Don Allah ka bar ni a gidan nan, ni wallahi ba zan koma ƙauye ba.
Kande? Ba za ki koma ƙauye ba?
Gaskiya Maude, kai haƙuri. Miyan gidan nan daɗi ne da shi. Miyan ƙauye ka ta kafura ba zai iya shanta ba saboda na riga na zo na kile.
To abin da za yi, na ji, na yi haƙuri, amma ke ma ina jan kunnen ki, kar ki sake aikata makamancin irin wannan abin da aka yi.
Insha Allahu ba zan ƙara ba. In Allah ya so ya yarda, uban Aliya. Kakan Batula, Allah ya taya maka, Allah ya ƙara maka girma, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana.
Ke billahi lazi baki isa ba. Alhaji huwa mijinta ce ba ne. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, idan baki koma ƙauye ba to wallahi ni dake har abada.
Gaskiya Maude, ni ba zan koma ƙauyen nan ba wallahi. Saboda na riga na yi kilin, kuma kowa ci gaban nan shi yake so.
Abin da za a yi, ku yi ƙoƙari ku sasanta kanku. Abin da nake so kenan. Duk abin da kuka sasanta sai san da ni. Aliyu, tashi mu je kenan. Tashi mu je, Aliyu.
Ka ga Maude, ka ƙyale ta ta zauna a gidan nan. Tunda mai gidan ma ya haƙura, lokaci lokaci ta dinga leƙa ƙauye tana dawowa ai ko?
To Hajiya, sai ya zauna ni kaɗai a cikin gida kenan?
Kai haƙuri, in na ɗan yi ƙanzon shinkafa zan riƙa aiko maka da shi.
Kin ga tashi ki ebe shi can ku je ku ƙarasa waje, tashi.
Saboda ga zakara ko?
Ki tashi. Kin ga wai ta miyan ƙauye ba daɗi, miyan gidan na akwai daɗi. Wannan mata?
Ikon Allah. Ita ko Kande saboda rashin hankali bata san gidan miji ya fiye mata nan ba. Mun ko da yake ban sani ba. Ban san me dalilin zamanta a nan ba, amma bari mu sa ido. Ido mai kaci ban baka ba. Ina nan mun sa wa sarautar Allah ido.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Yanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da ƙwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma. Wannan shine babban burin cibiyar mu ta Alhabib.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado, amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam domin samanta ingancin lafiyata da kuma rayuwar ma'aurata.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani ne a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Ba mu tsaya iya nan ba, mun sake natsawa cikin bincike domin gano wasu itatuwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka maganin bil'adama a cikinsu, musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, kankancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu. Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon koda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar samu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san wani irin tanadi cibiyar Alhabib ta yi wa 'ya'ya mata kuwa? Muna ba da maganin sanyi mai da tsohuwa yarinya da kuma maganin karyewar gashi, maganin ni'ima da kuma na shafar aljanu da kuma sauran matsalolin mata, kuma a sha a warke bi izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa, daga jirgin ƙasa.
Hanyar zuwa Sharaɗa da kuma bankin UBA.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20.
Sannan muna tura saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan, ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Cibiyar Alhabib tana yawa kowa da kowa godiya.